Bismillahir Rahmanir Rahim. Sallallahu ala nabiyil karim wa alihi. Mun tsaya a kashi na 8, za a ci gaba kuma a kashi na 9. Wannan shiri namu mai albarka, Allah amfanar da mu da abin da muke ji.
Amin.
To mun gama fasalin da yake magana akan abin da yake wajabta wanka, wanka na shari'a, ko janaba ko nifasi ko haila. Janaba ta kama mutum kamar yadda aka yi bayani a baya, ko mace ta jinin al'ada ko kuma ta haihu jinin haihuwa. To idan wannan ukun biyu, janaba sai a yi wanka, haila in ta ɗauke sai a yi wanka, jinin haihuwa ma in ya ɗauke sai a yi wanka. To yau za mu tashi fasali na gaba, shine fasalin da ya magana akan farillan wanka. Farillan wanka malam ya kawo kamar ƙwaya huɗu: wanka ko na janaba ko na haila ko na nifasi. Malam ya ce fara'idul ghusl, farillan wanka, anniyatu, akwai ƙudure niyya. Ba wai mutum ya ce na zo zan yi wankan janaba ba ko zan yi wankan haila ko wankan nifasi. Tun sanda ka zuba ruwa a buta ka san wankan da za ka yi. Wankan duk iri ɗaya ne, niyya ce kawai take bambanta su. In wankan janaba ne iri ɗaya ne da na haila da na nifasi. Bambancinsu kawai a ƙudure a zuci ga wankan da zan yi. Wanda dama kamar yadda muka sani, in namiji ne shi dama baya haila, sai dai ya janaba ta kama shi. Mata ne suke janaba, suke haila, suke nifasi. To ƙudure niyya yayin da za a fara wanka, wannan farilla ne. In mutum bai ƙudure niyya ba to bai da wanka. Inda zai yi wankan janaba yadda shari'a ta ce, amma ba da niyyar wankan janaba ba, to da janabarsa tana nan ba ta gushe ba. Wal fauru, da gaggautawa, waddalku, da cuccuɗawa, wal umumu, da game jiki da ruwa. Shi wanka na shari'a za ka iya yin niyya kawai ka kwara ruwa a jikinka ka cuccuɗa ko ina ya samu ruwa, shi kenan. Kamar yadda malamai suka ce ma, inda janaba za ta kama mutum da wani kogi a kusa da shi mai gudana, in ya ƙudiri niyya ya shiga ciki ya yi wanka a ciki, to shi kenan wankansa ya isa. To amma kuma akwai wanda malaman fiƙihu suka yi bayani yadda mutum da farko zai wanke hannunsa kamar ana alwala sau uku kafin ya tsoma ta a cikin ruwa. Sannan sai ya zo sai ya wanke daga cibiyarsa zuwa gwiwarsa inda najasa ta taɓa. In ya wanke nan, ya huro duburarsa ya wanke ta, saboda tattaran nan najasa za ta iya zama a jiki, sai ya huro ta kamar ya yunƙuri, kamar wani abu zai fita daga jikinsa, sai ya zuba ruwa ya cuccuɗa. To sannan sai kuma ya zo ya ɗaura alwala, ya wanke gaban alwala sau ɗai-ɗai. Sannan sai ya jiƙa kansa ya cuccuɗa shi, ya cuccuɗa shi. Kuma malamai sun ce in mutum ya zo wankan janaba zai ɗebo ruwa a hannunsa, sai kafin ya zuba ruwa a kansa sai ya fara sa wannan ruwan danshin ruwan da yake hannunsa ya cuccuɗa kansa. Saboda me? Saboda ƙofofin gashi idan maniyyi ya fita daga jikin mutum suna bubbuɗewa. To idan bai haka ba, in ruwan sanyi ne zai iya ja masa ciwon kai ko mura. To shi ne malamai suka ce ya sa hannunsa a ruwa ya cuccuɗa kansa duk ƙofofin gashi su rufe, to sannan sai ya zuba ruwa. To daga nan kuma sai ya zo sai ya wanke tsagin jikinsa na dama har zuwa ƙafa, ya wanke tsagin jikinsa na hagu har zuwa ƙafa. To wannan shi ne cikakken wanka, sifatu kamalin kenan. Akwai kuma sifatu ijza'in, shi ne kawai ka kwara ruwa ko ina ka tabbatar ya wanku. To shi kenan ka yi wankan janaba. In wankan haila ne ma haka ake yin sa, wankan nifasi ne ma haka ake yin sa. Sai na biyu aka ce wasu nanuhu, sunnonin wanka, gasar yadaini ilal ku'aini, wanke hannaye guda biyu zuwa wuyan hannu.
Guda biyu, kal wudu'i, kamar yadda za a yi alwala. Wal madmadatu, da kuskuren baki, wal istinshaqu, da shaƙa ruwa, wal istinsaru, da facewa, wa ghaslu simakhil uzni, da wanke ƙofofin kunnuwa. Za ka ɗebi ruwa ka sunkuya ka zuba a kunnenka haka, ka tabbatar ya shiga, ka cuccuɗa duk wata kafa da wata fata da ta tattare ta kunne, ruwa ya same ta. Wa hiya suqubatu, ita kunne wata ƙofa ce addakhilatu, mai haɗuwa, fi ra'asi, a cikin kai. Wa amma safahatul uzni, amma abin da yake bayan kunne, abin da ya fito daga kunne, fa yajibu ghasalu zahiriha wa batiniha. Fatan kunne ya wajaba a wanke bayanta da cikinta. A wankan janaba sai an sa an cuccuɗa. To wannan shine sunnonin wanka. Wa fada'iluhu, sai mustahabansa. Aka ce albidayatu, farawa, bi gasalin najasati, da fara wanke najasa kamar yadda muka faɗa a farko. Summa zakari, sannan ya wanke alƙalaminsa. Fayarwi indahu, yana ƙudure niyya a yayin wanke azzakari. Summa ada'il wudu'i, sannan sai ya wanke gaban alwala marratan marratan, so ɗaiɗai. Summa ala jasadihi, sannan sai ya fara daga sama, sannan ya yi ƙasa, ba ya fara wanke ƙasa ba sannan ya sama. Wata salisu gasalin ra'as, da wanke kai sau uku, a ɗebi ruwa a kwara da inda wani kafa ma da ruwa bai shiga ba zai ratsa, musamman gashin mutum yana da yawa ko gashin mace. Wata salisu gasalin ra'as, da wanke kai sau uku. Wata ƙadimu shiƙƙi jasadihi al-aymani, da fara wanke ɓangaren jikinsa na dama. Wata qalilul ma'i, da karanta ruwa, alal a'dai, a bisa gabbai. Wa man nasiya lum'atan, wanda ya manta da wata lam'a, aw udwan min guslihi, ko ya manta wata gaba a wankansa na janaba ko wankan haila ko wankan nifasi bai wanke ba, badara ila gasalihi, sai ya gaggawa zuwa wanke shi, hina tazakkurihi, yayin da ya tuna shi, walau ba'da shaharin, ko da bayan wata. Wa ala ma salla qablahu, sannan duk sallar da yayi kafin ya wanke wannan gabas, malam mai ahalari ya ce sai ya dawo ya maimaita wannan sallar. Wa in akarahu ba'da zikrihi, idan kuma ya jinkirta shi, kamar yanzu ya tuna sai ya ƙi ya wanke sai bayan azahar, to baɗala gusuluhu, wankansa ya lalace. Fa in kana fi ada'il wudu'i, idan kuma ya kasance a gaban alwala ne, wa sadafahu gasal wudu'i ajza'ahu. Idan ya zo wanke, idan gaba ce ya manta bai wanke ba, bayan ya gama sai ya ɗaura alwala, to wannan wankewar da ya haɗa shi to ya isar masa, ba sai ya sake zuwa ya sake cewa zai sake wani wanke wajen ba a wani karo na biyu. To wannan su ne farillan wanka da sunnoninsa da mustahabansa, wanda a ciki malam ya koya mana yadda ake wankan janaba ko haila ko nifasi. Kamar yadda muka ce duk iri ɗaya ne wankan.